Abu. Kuma idan waɗannan sojoji, idan waɗannan 'yan ta'addan suka zo, makaman sojojinmu da makaman ma'aikatanmu ba su da inda za su iya kariya, gudu za su yi. Sunan Nijar yanzu ba gudu suke yi ba, makaman ya fi ƙarfinsu. To idan Bola Tinubu ya sake bai ɗauki matakin a gama da waɗannan sojojin ba, wallahi idan waɗannan 'yan ta'addan suka karɓa gwamnatin Nijar, to ina tabbatar maka za a ringa zugo mana, za a ringa shigo mana da makamai daga Libya. Ba mutanen arewacin Najeriya suna cewa 'yan gudun hijira wane ne wane ne ba, ba ma fata. Amma tunanin waɗanda suke cewa in an yi juyin mulki za a samu yawan mutane, za a sami menene, to shikenan 'yan ta'adda sa zo su karɓa gwamnatin Nijar ɗan a hannun sojoji. Sannan ku ko mu ga inda za ku yi, mu ga surutun banza da kuke yi, ku ce wai ba za a yaƙe su ba. Dan me ba za a yaƙe su ba? Yaƙin zamani ne, ruguza gidan za a yi. Kowa ina bacci a Nijar lafiya, sai dai ka ji an ce an fito da Bazoum, an kama wannan shashashan shugaban ƙasar. Kuma dama na faɗa, wallahi komai daɗewa, in ma ka rufa kanka asiri ka zo ka zauna da ECOWAS, abin da ka yayyaga ka ɗiɗɗiba dama watan ha'inci ne ya kawo ka, ba kishin al'ummar mutanen Nijar ba. Ka ce to ai mini gafara, ai mun doka wacce zan fita lafiya ko in zauna a ƙasata, shi ne mafi alheri. Amma na rantse maka da Allah, ko ya yadda ko kai ya yadda, inda izo i karɓi watan mulki da ƙarfin bindiga, to ba na so ECOWAS ‘yan ta'adda su zo su karɓi mulki a Nijar da bindiga. ECOWAS su karɓa mulki. Idan kuma ba haka ba, to shi kenan, ina tabbatar maka Nijar ta shiga bala'i fa babba.
Amma Kwamanda, mu kalli abin nan daki daki tunda.
Ina gaya ma.